Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Rundunar sojin saman Najeriya za ta ƙara yawan dakarunta a yankin arewa maso gabas domin kawo ƙarshen Boko Haram. Ku biyo ni sannan a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin labarin da muke ɗauke muku da shi a yanzu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa rundunar sojin saman Najeriya za ta ƙara yawan dakarunta a yankin arewa maso gabas domin kawo ƙarshen Boko Haram. Shugaban dakarun sojojin saman Najeriya, Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, ya bayyana cewa rundunar sojin saman Najeriya za ta ƙara yawan dakarunta a yankin arewa maso gabas na ƙasar nan. Kamar yadda shugaban ya bayyana, rundunar za ta yi haka ne don ƙoƙarin ganin ƙarshen hallaka Boko Haram a yankin. Ya ba da wannan tabbacin ne a jiya yayin ziyarar da ya kai ta ƙaddamar da wasu ayyukan hedkwatar sojojin saman ta rundunar Operation Lafiya Dole a Maiduguri. Ya jinjina wa ƙoƙarin rundunar na kammala ayyuka 889 a cikin wata ukun farko na shekarar nan, wanda suka yi shi domin murƙushe raguwar 'yan ta'addan. Matsalar tsaro babban ƙalubale ne ga ci gabanmu, dole ne mu tabbatar da an kawo ƙarshensa. Ina farin cikin ganin ci gaban da ake samu yayin yaƙi da 'yan ta'addan. Na yi farin ciki ganin yadda sojojin sama suka yi aiki a sama na sa'o'i 1,690, ayyuka 889 da kuma tarwatsa mafakar 'yan ta'adda 33 a cikin watanni 3 na farkon shekarar 2020. Za mu jinjina musu ta hanyar tabbatar da walwalarsu ce kan gaba a komai. Rundunar sojin saman za ta ci gaba da ƙoƙari. To jama'a masu sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Masoya duniyar fim, muna ƙara godiya a gare ku da kasancewarku tare da mu a koda yaushe. Kasantuwarku tare da mu shine ƙwarin gwiwar wannan tasha tamu ta duniyar fim. Muna sanar da sabbin maziyarta wannan tasha tamu da cewa kar da su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da su da zarar mun ɗaura sabon shiri.